Alhamdulillah, dukkanin godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata bisa fiyin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautata har zuwa ranar alkiyama. Bayan kan wa musulmi, mu sani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya fitar da mutane, yi musu bayani dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka musu, ya fitar da su daga duhu na shirka zuwa haske na shirya, ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa mutane biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙaunarsa da girmama shi da mutunta shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah sannan ku bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, yake cewa ɗayan ku ba zai zamto mai imani ba har sai na zamto mafi soyuwa a gare shi sama da ‘'ya'yansa, sama da iyayensa, sama da mutane baki ɗaya. Hakika sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi riko da wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, sun tafi a kansa, sun kasance masu tsananin ƙauna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko masu biyayya a gare shi. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganarsa da shiryawarsa sun kasance abin gabatarwa gare su game da komai, domin ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen sahabbansa ita ce magana ta farko. Ba a gabatar da zancen wani, ba a gabatar da maganar wani akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance masu ba da kariya ga sunnarsa, sun kasance duk sanda suka ga wani wanda yake yin izgili ko yake kallon hadarin kaji ga sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tsawatan masa, suna yi mayi masa fada, suna ƙaurace masa, suna daina yi masa magana, kai hatta wajen zama ba baya haɗa su tare da shi. A wasu lokutan ma sukan yi masa ta'aziri na ladabtarwa. Haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan tsari suka kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kaidin masu kaidi, suka kiyaye sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ta'addancin 'yan ta'adda, ya zamanto sun tsaya da wajibin nasiha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Tabi'ai da suka zo a bayansu su ma sun bi wannan hanya wajen kiyaye da kare sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da zamani ya tsayi, ya zamanto mutane sun manta hanyar shari'a, imani ya yi rauni a zakatan mutane, ya zamanto ɓarna ta bayyana a ban ƙasa, aka samu ƙaranci na wara'u. Dukkanin wanda yake so i ɓarna a ban ƙasa sai ya bayyanar da maganarsa, ya zamanto dukkanin wasu ɗabi'u da halaye na son zuciya sun fito a wannan duniya. A wannan lokaci ne aka samu mutane suna zakewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna.